Wani mutumin tsinanne ne, shi bai sani ba, yana ta addu'a akan wani abu, Allah bai biya masa buƙata. Shi ne ya taɓa yin wani abu da aka tsine masa, wannan tsinuwa ita za ta bi shi, sai ta roƙon Allah, Allah ya ƙi amsa masa. Kuma wata damuwa mai sauƙi da ya kamata a ce ko shi ya warware ko ne warware masa, sai a gaza warwarewa, sai ya samu wanda damuwar shi ya fi ƙarfin ta tuntuni, ya ce a yi masa, amma sai abun ya ƙi isowa gare shi. Akwai da yawa cikin irin mutane wannan wanda ya cancanci ya arziki ta kowace hanya, arziki tana yana kewaye da shi, ya ƙi zuwa, an tsine masa ne. Allah da gaske. Ko wani ya ga wani abu ya dabaibaye masa ya rasa, kowa yana jin mamaki, ya aka yi wane bai iya abu kaza ba ko bai samu abu kaza ba? Ashe an tsine masa ne, ku ba ku sani ba. Ittaqul la'inain, kar ka yi abin da zai ja maka tsinuwa. Duk abin da zai sa wani ya tsine maka, ka cutar da ko ta hanyar ka ci wani abu na dukiyarsa, zai iya koma gefe, ba Allah isa zai ce ba, Allah ya tsine wa wane. Tun da kai ka jawo, wallahi Allah zai tsine maka. Ko ka taɓa mutuncin wane, shi kuma ya ji ba zai iya yafewa ba, sai ya ce Allah ya tsine wa wane. Iya abin da zai iya ramawa kenan. Ko ta dama tasa kai sai ka danne ko ka hana shi ya samu, don kai ka samu ko wani naka ya samu, sai ce Allah ya tsine maka, wallahi sai ta kama ka. Wannan shi yasa za ku ga wasu daga cikin mutane waɗanda suka yi babakere da handama akan dukiyar mutane a lokacin da suke fantamawa, idan ka ga yadda za su zo daga baya su zama Allah sarki, su zama wulaƙantattu a duniya, wallahi tsinuwan mutane ce ta kama su. Don haka idan ka bari tsinuwa ta kama ka kuma, shine fa at-tardu min rahmatillah wal ib'adu minha, ya zama kayi nesa nesa da tausayin Allah, sai Allah ya rubuta ka cikin tsinannu, sai ya zama duk abin da Allah ya tashi rabawa sai ce kar ku ba wa tsinannu, kai kuma kana ciki, ta yaya za ka samu? Allah ya kiyaye.